أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Uwa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya yi mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanya mu daga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu akan haka, kuma ya kashe mu akan haka, ya tashe mu daga kaburburan mu akan haka. Yan uwa, a wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wato shekara 1500 daidai da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan tara miladiya 2025. A daidai wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu gabatar da wani ɗan takaitaccen zama domin ƙoƙarin ƙara jawo hannun ‘yan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa abubuwan da suke ji a kunnuwansu wanda suke dugunzuma musu lissafi, wanda suke yamutsa hankalin dukkan wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, duk wanda ya ji na yi wannan zancen zai hararo abubuwa da yawa a kansa, saboda yadda abubuwa suka cakuɗe a irin waɗannan lokutan, ana kawo wa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari ta ko'ina. To saboda haka shi ma sai na yi tahadirin inda za mu tattauna, saboda yanzu zukatan mutane kwakwalansu na san sun tafi farkowa yana kamo abin da yake zuwa masa a zuciya. To ‘yan uwa, na farko abin da za mu tattauna a wannan zama in Allah ya yarda shine wata mas'ala, ko in ce wani bidiyo da na gani na wani matashi, ba ɗan garin nan ba ne ba, yana magana akan cewa farko dai yana yin kamar raddi ko yana mai da martani ne akan wai waɗanda suke kiran shehunansu. Can kuma maimakon ya tsaya a iyakan shehunan, sai ya haɗa cewa har waɗanda suke zuwa Saudiya in sun je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su dinga kiransa. To inda tashin hankalin yake, ‘yan uwa, da kasancewar lalle wannan zamanin namu muna cikin musiba, wai yana so ya kore wannan abun da jama'a suke yi idan sun je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ko assalamu alaika ya Rasulallah, irin wannan abin da mutane suke idan sun je kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake so ya kore wannan abin, sai ya janyo wata aya a cikin Alƙur'ani cikin Suratu Fatir, sai ya janyo ta, wato aya ta 14 a cikin Suratu Fatir, yake magana cewa wai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai muku, hasali ma baya jin wannan kiran da kuke, ba abin da zai muku, ba abin da zai amfana muku. To inda tashin hankalin yake, wai sai ya ƙara, wai zai tabbatar da wannan abin da yake faɗa, sai ya ƙara da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. To shine tashin hankalin. Wajibi ne mu yi wa jama'a fashin baki, duk da yawa ‘yan uwa sun yi, amma babu laifi a maimaita, saboda wani yanzu da zaran ya ji an janyo ayan nan, shi kawai ya gama yadda tun da aya aka janyo.
Amma inda tashin hankalin yake yanzu, in dai ba khiyana ta addini ba da rashin mutunci da rashin ladabi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cutarwa ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda sun ji kiransa sun karɓa, ta yaya za a yi wa'inda suke zuwa kabarin manzon Allah suna gaishe shi, ka ɗauko ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan kafirai mushrikai kai tsaye wa'inda suke bauta wa gumaka, kuma ka dinga wai kafa hujja da wancan da wannan ayar kuma a wannan gurin? Wannan tsagwarar rashin adalci ne ga al'ummar manzon Allah, tsagwarar rashin mutunci ne ga masoya manzon Allah, kuma tsagwarar tsageranci ce ga ilimi, tsagwarar ha'inci ce ga harkar ilimi. To wai kuma wani abin tashin hankalin, wai sai ga wasu wanda su ma suna kiran kansu malamai ko ɗaliban suna kiran su malamai, wai suna goyon bayan wannan yaron da ya wannan zancen cewa wai tauhidi ya tabbatar, wai tauhidi ya tabbatar. Ita fa wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki a baya idan aka duba siyakin yadda ayoyin suka taho, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin aya ta 12 a cikin suratul Fatir cewa wa ma yastawi al-bahran hadha adbun furatun sa'ighun sharabun wa hadha sa'ighun sharabuhu wa hadha minhu ujaj ko kuma wa hadha minhu nujaj, yadda muka fi karantawa da Warsh. Wa min kullin takuluna lahaman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Sai Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli. Allah madaukakin sarki yana faɗa yadda yake da ƙahariya akan komai, yake faɗa cewa yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil layl. Yana daga ayoyi na Allah, yana daga ƙudura ta Allah, yana daga ƙahariya ta Allah akan komai. Shine yake ɗora dare akan rana, haka yake ɗora rana akan dare, wato rana ya zo ya wuce, haka nan dare ma ya zo ya wuce. Shine yake jujjuya su, shine yake jujjuya su. Yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Allah madaukakin sarki ce kullun yajri li ajalin musamman. Duka wa'annan da daren da ranar da watan da dare da ranar da watan da ranar, dukansu kullun yajri li ajalin musamma. Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wanda fa yake yi wa'innan abubuwa shine rabbukum, shine Ubangijinku Allah, lahul mulk, cikakken mulki ya tabbata a gare shi. Su kuma sai Allah madaukakin sarki yake mai na martani ga su kafirai wanda suke bautawa gumaka, yake cewa wallazina tad'una min dunihi, kun ga wa'inda kuke kira, wa'inda kuke bautawa sabanin Allah, la yamlikuna min qitmir, hatta da yar fatan nan yar fara wadda idan ka ɓare dabino, a jikin ƙwallon dabino akwai wata yar fata fara, wata yar haka ba ta da kauri a jikin ƙwallon dabino. Allah maɗaukakin sarki ce to su fa wa'innan wanda kuke bautawa saɓanin Allah, wa'innan gumakan da kuke bautawa, la yamlikuna min qitmir, hat ko qitmir ba su mallaka ba, ba abin da suka mallaka. Ibn Abbas shine ya fassara cewa abin da Allah madaukakin sarki yake nufi la yamlikuna min qitmir shine wannan yar fata da take jikin ƙwallon dabino. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗa cewa wa'innan wanda babu abin da suka mallaka a duniya, hatta da fatar jikin ƙwallon dabino ba su mallaka ba, in tad'uhum, idan kuka kirawo su, ko kuma idan kuka bauta musu, ko idan kuka musu kome ma na bauta, to in kun kirawo su la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran ku. Kuma a bar shi ala taqdir, walau sami'u, da za su ji kiran naku ma, to mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba za su iya amfana da ku komai ba, saboda su ma ba su amfana da kansu komai ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alqiyama su wa'innan gumakan da kuke bautawa Su kansu ranar alkiyama sai sun kafirce wa wannan bauta musu ɗin da kuke, sai sun gaya wa Allah ba su ne suka sa su ku bauta musu ba. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Wannan fa shine abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi a cikin wannan ayar, kamar yadda masu tafsirai suka faɗa. Allah maɗaukakin sarki yana magana da masu bautar gumaka, amma saboda tsabar rashin adalci wani ya ɗauko wannan ayar yake ɗora yake fassara ta akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wa'inda in sun je kabarin manzon Allah suke gaishe shi, suke cewa assalatu wassalamu alaika ya rasulullah. Wani irin rashin adalci ne a harkar karatu. Yadda na fassara ɗin nan, to mu koma tafsirai mu je haka suka fassara. Mu buɗe Ibn Kasir, kowa dai ya san Ibn Kasir yana daga cikin ɗaliban 'yan Taymiya, wato ɗan Taymiya yana cikin ɗalibansa Ibn Kasir. To shi yake faɗa cewa sun maƙala, ai sun maƙala Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa akan tafsirin wannan ayar cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba fa za su ji ba za su ji kiran naku ba, in kun bauta musu ba fa za su ji bautar taku ba. Sai ya ce ya'ani al-alihata allati tad'unaha min dunillahi la yasma'una du'a'akum. Yace ya'ani Allah madaukakin sarki yana nufin al-alihata, wa'innan allolin naku da kuka riƙa gunkunan nan, allati tad'unaha min dunillah, wanda kuke bauta musu sabanin Allah, la yasma'u du'a'akum, ai ba sa jin kiran naku, li'annaha jamadun la arwaha fiha, domin su wa'innan gumakan naku wanda ku kuka riƙe su a matsayin Allah, ya ku mushrikai, ya ku kafirai masu bautar gumakai, gumaka, masu bautar gumaka, wa'innan allolin naku jama'atun, abubuwa ne sandararru, la arwaha fiha, babu rai a jikinsu. To ala taqdir Allah ya ce walau sami'u, to da a ce ma sun ji, to mastajabu lakum, ba abin da za su yi amfana muku. Ai la yaqdiruna ala ma tadlubuna minha, inji Ibn Kasir ya ce ai da za su ji ma, to ba su da komai, ba su da ikon komai akan abin da kuke roƙon nasu na su yi muku abu kaza, su kare ku daga abu kaza. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum ay yatabarra'una minkum kama qala ta'ala. Yace ai ranar alkiyama su gumakan za a busa musu rai, za su barranta da abin da kuka yi musu na bauta. Yace kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Ahqaf cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a ko kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Wannan ayar ita ma Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa wa man adallu ko wa man adallu mimman yad'u min dunillah, wane ne mafi ɓata fiye da wanda yake bautawa wani Allah, alhalin wannan wani Allah da yake bautawa man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, ba zai iya amsa masa komai ba zuwa har kiyama, ba abin da zai iya masa. Wa hum an du'aihim ghafilun, su gafalallu ne ma da abin da masu bautan nasu suke roƙonsu, domin su ba rai ne su ba abin da za su iya musu. Haka nan wa idza hushiran nasu, ranar alkiyama idan Allah madaukakin sarki ya tashi mutane, wato aka tashi a filin kiyama, kanu lahum a'da'a, su allolin nasu da suke bautawa a duniya to za su zama makiyansu kuma a ranar alkiyama. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, za su kafircewa bauta musu da suke yi. Haka nan Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratu Maryam cewa wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim jidda. To amma yanzu saboda rashin mutunci, saboda rashin mutunci, saboda ilimi karatu ya faɗa hannun ƴan sari, wai wani waye ɗauki wannan ayar wai ya dinga fassara ta akan masu zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin tashin hankali ne. Kuma wani tashin hankalin da ya fi wannan, wani da ake kallon shi mai hankali duk dai hankalin nashi ya bare yanzu, wai kuma ya fito wai yana bayan, wai yana ƙara tabbatar da abin da wannan yaron ya faɗa, wai tauhidi ne.
Wai wani irin tauhidi babu ganin girman manzon Allah a ciki? Wannan wani irin tauhidi ne wai? A ina aka samu tauhidin da babu ganin girman manzon Allah a cikinsa? Alhalin Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah madaukakin sarki ke faɗa, ya Rasulullah, inna arsalnaka, haƙiƙa mu mun aiko ka, shahidan, mai yin shaida akan al'ummarsa, wa mubashiran, mai yin bushara ga aljanna ga duk wanda ya bi shi, wa naziran, mai yin gargaɗi da wuta ga duk wanda bai bi shi ba. To kamar an tambayi Allah, ya Allah, meye dalilin ka na aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Yace lituminu billahi. Lamu ta'lili ce nan. Lamu ta'lili kuma tana bayyana bayanin abin da yasa aka yi wani abu. Me ya kaka cikin wannan masallacin? Ji'tu ko kuma dakhaltu hadha almasjida ko kuma dakhaltu almasjida li asma'a, dan na ji. Lamu ta'lil ce a nan. Allah madaukakin sarki ce na aiko muku Annabi Muhammad ne lituminu billahi. Na aiko shi saboda bayan ya zo ya gaya muku waye Allah, to ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da shi. Lituminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad. Bayan kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah, shikenan an gama? A Allah madaukakin sarki ya ce wa tu'azziru, wa tu'azziruhu. Wasu malaman tafsiri suka ce wa tu'azziruhu ai ku taimaka masa, ku taimaka masa. Bayan kun taimaka masa, shikenan kun gama aikin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi dan ku ya. Allah ya ce wa tu'azziruhu, sai ne wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi, ku dinga jin nauyinsa, ku dinga ganin girmansa, saboda haka Allah ya aiko shi. Wa tusabbihuhu, sannan kuma ku dinga tsarkake Allah bukuratan wasila, da safiya da yammaci. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Fath, yana daga dalilansa na aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zaka karɓi abin da ya aiko da shi, ka karɓi wani ɓangare, ka ƙi karɓar wani ɓangare? Ka yi imani da Allah, ka yi imani da shi, amma kuma ba za ka girmama shi ba. Kai wani irin addini kake yi? To saboda haka ƴan uwa, amsa ta farko, waccan ayar da wancan bawan Allah ya kawo kwata-kwata ba ta da alaƙa ga maudu'in da yake tattaunawa a lokacin. Tsabagen ƙiyayyarsa da al'ummar manzon Allah ne. Tsabagen ƙiyayyarsa da al'ummar manzon Allah ne ya sa ya ɗauko wannan ayar ya fassara ta akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a ƙuntata musu, domin su ji rashin daɗi. To ‘yan uwa, wannan ayar yanzu dai mun ji ba ta da alaƙa da inda wancan bawan Allah ya ajiye ta, ba ta da alaƙa da inda yake magana. To sannan abin da yake ƙoƙarin ya tabbatar ɗin haka ne ko ba haka ba? Cewa ana kiran, ana ambatan manzon Allah a raudar san an je, wannan abin yana da muhalli a addini ko ba shi da shi? Sannan bugu da ƙari, wai mu a wajen mu ahli sunna wal jama'a na gaskiya, ba 'yan kama karya ba, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwar da ya irin rasuwar da ni nake yi, irin rasuwar da babanka yake ne kai mai faɗa? Mu a wajen mu muna nan aka faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Za mu zo kan hadisin insha Allah, amma kafin mu zo kan hadisin bari mu fara baka amsa da aya, tunda dai yanzu mun ɗauke ayar daga muhallin da ka kawo, mun ce ka koma ka gano muhallin da take magana. To ko bari mu kawo ayar da take tabbatar da ana ambatan manzon Allah lokacin da aka je rodarsa. Mu shiga cikin suratul Nisa, aya ta 64. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa cewa wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani annabi ba, Illa li yuta'a, sai dan a bi shi in man aiko shi, a bi shi, ai mai biyayya bi iznillah. Amma fa ka sani ba za ka kasance kana cikin mabiyan ba sai Allah ya yarda. In bai yarda ba sai ka fito a cikin mabiyan, in bai yarda ba sai ka fito a cikin makiya. Kullum ai ta artabu da kai, ana sai ka daina ya kushi mutuncin manzo Allah, kana ba isa ba. Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum, wallahi da a ce su mutanen nan da ake magana a kansu, ko kuma koma waye daga cikin al'ummar ka ya Rasulullah, za su zalunci kawunansu ta hanyar yin abin da Allah ya hana su, ta hanyar kin yin abin da Allah ya umarce su. Ja'uka, sai suka zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullaha, sai suka nemi Allah ya gafarta musu wannan laifukan da suka yi, wastaghfara lahumur rasul, kuma suka nemi annabi ya sa baki a wajen Allah ya gafarta musu. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, wallahi sai da Allah ya rantse ma, ce wallahi da sun samu Allah tawwabar rahima, mai yawan karɓar tuban bayinsa, mai yawan gafarta zunuban bayinsa. To a ƙarƙashin wannan ayar mu duba tafsirin Ibn Kasir, mu duba tafsirin Ibn Kasir, shi dai ɗalibin wannan ɗan Taimiyya, shugaban izalar duniya, jikan Harkus bin Zahir at-Tamimi. To mu duba tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayar. A ƙarƙashin wannan ayar shi Ibn Kasir ya ce wa ƙauluhu, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahiman. Yace yushidu ta'ala al-usat wal muznibin idza waqa'a minhumul khata. Yace Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da masu saƙo, yana shiryar da masu yin laifuka idan laifin ya auku sun aikata shi, wal isyan, da masu yin laifuka dai idan sun yi laifin, to an yi atu ilar rasuli sallallahu alaihi wasallam, su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yastaghfirullah indahu, sun roƙi Allah ya gafarta musu laifukansu a wajen manzon Allah, indahu, a wajen manzon Allah, wa yas'aluhu, kuma su tambayi manzon Allah, su roƙe shi an yastaghfira lahum, ya neman musu gafara a wajen Allah. Yace fa innahum, Ibn Kasir fa ya ce fa innahum, su masu saban nan, masu aikata laifukan nan, idza fa'alu zalika, idan suka aikata hakan, taballahu alaihim, Allah madaukakin sarki zai gafarta musu, wa rahimahum, kuma zai ji kansu, wa gafara lahum, kuma zai gafarta musu. Wali hadha, saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki ya ce lawajadullaha tawwabar rahiman, wallahi za su samu Allah mai yafe zunuban bayinsa, mai gafarta wa bayinsa. Yace wa qad zakara jama'atun, ya ce haƙiƙa jama'a da yawa, in aka ce jama'atun ana maganar ilimi, to malamai ake nufi. Yace wa qad zakara jama'atun, haƙiƙa malamai sun ambata. Yace minhum, daga cikin su akwai ash-sheikh Abu Nasr bin Sabbaq fi kitabihi. Yace akwai malam Abu Nasr dan Sabbaq ya ambata a cikin littafinsa mai suna Ash-Shamil al-Hikayatal Mashhura anil Utba, ko kuma anil Utbi, daga ya ambaci wata kissa mashhuriya ta Utbi. Yace ƙara yadda kissa take, shi Utbi yace kuntu jalisan inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a zaune a kusa da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faja'a a arabiyyun, kaɗan sai ga wani balaraban ƙauye nan ya zo. Faƙala, yana zuwa sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, aminci ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Ya ce sami'tullaha ya ƙulu, shin ji wannan a arabiyin fa a gaban malam Wutubi, ya ce na ji Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, Yace walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul la wajadullaha tawwabar rahima. Yace na ji Allah ya faɗi wannan ayar a cikin Alqur'ani. To wa qad ji'tuka mustaghfiran li dhanbi. Yace to ya Rasulullah, gashi na zo maka ina neman a gafarta min laifina. A gaban kabarin manzon Allah yake faɗa, a gaban wani malami mai suna Uti. A Arabin yake faɗan, mutumin ƙauye yake faɗan wannan. Yace mustashfi'an bika ila rabbi, ina kamun kafa da kai ya Rasulullah a wajen ubangiji na. Sun ma'ansha ya ƙulu, sannan wannan balaraban ƙauyen hadda tukuicin baituka a gaban raudan manzon Allah. Me yake cewa shi wannan balaraban ƙauyen? Yace ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu fadaba min ibihinna alqa'u wal karamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-jud wal karamu. Shi wannan balaraban ƙauyen bayan ya faɗi wancan abin a gaban kabarin manzon Allah, ya ce gashi na zo, Allah ya ce mu zo, to gashi na zo, kuma so nake a gafarta min laifina. Kuma sai ya haɗa da wannan baituka cewa ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu, ya mafi alkhairu duk wanda aka binne shi a cikin kabari ko kuma wanda aka binne shi a wannan gurin. Akwai wata kalma da ba na jin daɗin fasara ta ne, a azumuhu, cewa kasusuwansa, ba na jin daɗin fasara wannan kalmar, shi yasa na ba da ma'anar kawai ya mafificin, ya mafi alkhairin duk wanda aka binne a cikin kabari. Faɗa ba min ɗibi hinnal qa'u wal qaramu, ya ce sai shi kabarin ya daɗaɗa saboda ɗibi hinna, wato saboda daɗaɗar wanda aka binne a ciki. Yace nafsil fida'u liƙabarin anta sakinu, ya ce raina fansa ga wannan kabarin da kake cikin sa ya Rasulullah. Ba raina fansa gare ka ba ya Rasulullah, raina fansa ga kabarin ka ya Rasulullah, yanzu wannan balaraban ƙauyen. Yace fihil afafu, domin shi wannan kabarin fihil afafu, a cikin shi kamewa tana cikin sa, shugaban masu kamewa na duk duniya yana ciki. Wa fihil juru, shugaban masu baiwa na duk duniya yana ciki. Wal karamu, shugaban masu karamci duk duniya yana cikin wannan kabarin. To saboda haka raina fansa ga wannan kabarin, inji balaraban kawai. Ya raira wannan waƙoƙin sai ya juya ya tafi. Sai ya juya ya tafi. Ya ce sun man sarrafa larabi, sai balaraban sai ya juya ya tafi. Fagalabat ni aini, inji malam Uti. Ya ce bayan balaraban kawai nan ya tafi, kawai sai bacci ya ci ƙarfin idona. Sai na kwanta na kama bacci a kusa da kabarin Annabi Muhammadu. Ai ko ina kwantawa fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah a mafarki, sai na mafarki da manzon Allah. Mu da ma a wajen mu ahli sunna wal jama'a na gaskiya, ba yanka ma ƙarya ba, mu mun sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mafarki da shi shi ya gani. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza. Wani lafazin man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa. Wani lafazin man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa innahu, domin yadda lamarin yake, inji manzon Allah, ya ce la yanbaghi li shaytan, bai kamata da shaytan la'ananne an ya tamassala fi surati, ya kamanceceniya da surata ba, ba a bashi wannan damar ba, ba zai iya kamanceceniya da ni ba. Saboda haka in ka ganni ni ka gani, in ka gani ni ka gani, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kawai malam Utubi sai mafarki da manzon Allah a daidai wannan lokacin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa a cikin baccin cewa ya Utbi, ya kai Utbi, il haqil arabiyya, ka je ka samu wannan balaraban ƙauyen da ya zo yanzu, fa bashirhu, kai masa bushara, anna Allah qad ghafara lahu, hakika Allah ya gafarta masa, abin da ya zo nema ya samu. Wannan duk abin da na karanto, ka duba tafsirin Ibn Kasir, malamin ku wanda ku kun yi tafsirin sa yadda ya kamata, to ka duba, domin ɗalibin ɗan Taimiyya ne, to ka duba cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar, ka ga abin da aka kawo haka ne ko akwai gyara. To yadda yake a cikin tafsirin Ibn Kasir, to idan ka duba a tafsirin Qurtubi, shi ma wannan Wannan abin da makaranta Ibn Kasir, to Qurtubi ma kashi a cikin tafsiri, sai dai ruwaya wato siga ta Qurtubi ma, yadda Qurtubi ya kawo a cikin nasa tafsirin ta fi na wancan, domin shi da sigar da Qurtubi ya kawo a nashi tafsirin, da balaraban ƙauyen ya zo ya faɗi wannan abin cewa Rasulullah, to na zo, na ji Allah ya ce mu zo, to mun zo, gashi kuma na zo da laifuka, ya Rasulullahi ka sa baki a yafe mu. Ya raira wannan baituka ya juya. To a yadda Qurtubi ya kawo a nashi tafsirin, kawai sai aka ce fanudiya min alqabari, sai aka ji kira daga kabarin Annabi Muhammadu. Sai aka ji kira daga kabarin Annabi Muhammadu cewa innahu qad ghafara laka, ko kuma qad gufira laka, haƙiƙa an gafarta maka. Tun kan yaba gurin ya ji an yi kira hatifi daga kabarin Annabi Muhammadu cewa an gafarta maka, an gafarta maka. Wannan shine a cikin tafsirin Qurtubi, wannan shine nassin yadda yake a cikin tafsirin Qurtubi. A duba sauran tafsirai kuma za a gani. To ina wanda yake cewa idan an tsaya a kabarin manzon Allah, idan an kira shi baya ji? A ina kai ka samu wannan? A ina ya samu wannan? A ƙiyayya da Annabi Muhammadu a nan ya samu wannan, cewa an kira manzon Allah baya ji? Saboda tsabar ƙiyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiro wannan karatu. Subhanallah. To ƴan uwa, bayan wannan ayar da muka ji gashi yadda malaman tafsiri suka faɗa ga wannan kisa gata, akwai asar da yawa da aka samu a tarihi na an ji hatifi, wato magana daga kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kuma mu juya cikin hadisai. A cikin hadisi mun ji hadisi wanda Muslim ya rawaice shi, Nasa'i ya rawaice shi a guri aƙalla uku ko huɗu ko biyar ma. Hadisin Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A hanyar Isra'i, Isra'i shine tafiya daga Makka zuwa masallacin Qudus. To a hanyar tafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Annabi Musa a cikin kabarinsa yana yin sallah. To a ina ka samo cewa Annabi Muhammad ya yi mutuwa irin tamu? A ina ka samo ga Annabi Musa ma bai yi mutuwa irin tamu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a kabari yana yin sallah. Haka manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ne yake tambayar mala'ika Jibril ne yake tambayar manzon Allah cewa sallah ka san nan ko ina ne? Yace nan ne in kabarin dan uwanka Annabi Musa. Yace ina dubawa fa idza bi Musa yusalli fi qabrihi. Ina dubawa sai na ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Wannan hadisin Muslim ya rawaice shi a lamba ta 2375. Nisa'i ya rawaice shi a lamba ta 1631, ya ƙara rawaita shi a lamba ta 1632, ya ƙara rawaita shi a lamba ta 1633, ya ƙara rawaita shi a lamba ta 1634, ya ƙara rawaita shi a lamba ta 1636, sannan ya ƙara rawaita shi a lamba ta 1637. Nasa'i duk ya rawaici wannan hadisin. Sannan Musnad Imamu Ahmad shi ma ya rawaici wannan hadisin cewa Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa, amma shi da lafazi ma wanda ya fi na wanda Muslim da Nasa'i suka rawaita, domin lafazin Imamu Ahmad cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Annabi Musa wa huwa qa'imun, halin kasancewarsa a tsaye, wawul hali, hala kaunihi qa'iman, halin kasancewarsa a tsaye, yusalli fi qabrihi, yana yin sallah a kabarinsa, indal kafibil ahmar, a wani guri, a wani tudu na jan almiski. Yace ya ga Annabi Musa a tsaye yana sallah. Saɓanin lafazin Muslim da Nisa'i, yana yin sallah kawai a kabarinsa, amma na sai da A ruwayar Imam Ahmad sai da lafazin irin yadda yake sallah ma ka'ima, yana tsaye yana yin sallah Annabi Musa. Sannan da aka je masallacin Qudus aka yi sallah ga da annabawa ga baki ɗayansu guda 124,000, Annabi Musa yana ciki. Wanda shi ma wannan hadisi ne wanda duk marawaita hadisi sun rawace shi wannan sallar. To Annabi Musa yana cikin su. Aka kuma tafi gani da ido mi'raji, wato daga ƙasai zuwa samai, aka ga Annabi Musa a sama ta biyar. To a ina ka samu annabawa cewa suna yin mutuwa irin tamu? Wannan fa Annabi Musa kenan. To ya kake ganin shugaban annabawa Annabi Muhammadu? Yaya kake ganin shi? Wannan Annabi Musa fa kenan. Sannan ina ka bar hadisin al'anbiya wa ahya'un fi quburihim yusalluna wanda Bazzar ya rawaito? To a ƙarƙashin wannan hadisin akwai wata magana ta Ibn Taymiyyah wanda yake faɗa. Ibn Taymiyyah ne yake faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin cewa al'anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna. Ibn Taymiyyah ya ce hadha hadis, wannan hadisin wato innal anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna, ya ce wa qad yusalluna kama ra'a Muhammadun Musa salawatullahi wa salamuhu alaihi ma wa ala sa'ir al-anbiya'i fi lailatul isra'i. Wannan zancen dan Taymiyyah ne, shugaban Izala. Wannan zancen sa ne cewa hadisin annabawa rayayyu ne suna nan a cikin kaburburansu suna yin sallah. Yace wa qad yusalluna, eh tabbas hakika suna yin sallah, in ji faɗan Taymiyyah ba fa in ji Bashir ba. Wa qad yusalluna, hakika suna yin sallah kama ra'a Muhammadu Musa, kamar yadda annabi Muhammad ya ga Annabi Musa, tsira da amincin Allah ya kara tabbata a gare su da sauran annabawa gabaki ɗaya, fi lailatul isra'i, a daren Isra'i. Wannan zancen dan Taymiyyah ne akan tabbacin cewa annabawa rayayyu ne ba matattu ba ne irin ka sha sha sha. To sannan bayan wannan gangaro ina hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa man salla alayya inda qabari sami'tuhu wa man salla alayya na'iyan ubligtuhu. Wanda ya salati a gare ni a kusa da kabari na sai da ya zo kusa da ni gemun salati, to sami'tuhu, ina jin sa. Wa man salla alayya na'iyan, wanda ya mun salati a wani guri mai nisa ko ina ne, ubligtuhu, za a isar min da wannan salatin. To shi wannan lafazan hadisin malaman hadisi sun ce yana da rauni. Shi wannan lafazan hadisin yana da rauni cewa man salla alayya inda kabari samitu wa man salla alayya na'iyan ubligtuhu yana da rauni, amma raunin bai kai na korewa hadisin gaba ɗaya ce babu shi ba. To mu tafi a hadisin yana da rauni. To ɗayan fa cewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ma min ahadun yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam, cewa babu wanda zai mun salati a kaf duniyan nan ko daga ina ne sai Allah ya mayan mun da ruhi na, na mayan masa da wannan salatin. To a yaushe ne ba a yi wa manzon Allah salati? A wanne sakan ne ba a mai salati? Lokacin da dare yake a ƙasar ku, lokacin safiya ce a ƙasar wani. Wato lokacin da kai bacci lokacin wani ya tashi. In kai kai salatin iya naka ka gama, to wani lokacin ya tashi zai fara. Lokacin da kake rana, lokacin wani safiya ce a wajensa. A wannan sakan ne ba a yi wa annabi Muhammad salati. Amma saboda kiyayyar manzon Allah zaka dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan ga wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa inna lillahi mala'ikatun sayyahina fil ard. Hakika Allah madaukakin sarki yana da wasu irin mala'iku masu yawan yawo a bayan ƙasa. Me suke yi? Yuballiguni min ummati assalama, suna isar min da salati da al'umma ta take min gaba kiɗa. Akwai irin wannan hadisin da manzo Allah ya faɗe shi kuma akan masu zikiri cewa inna lillahi mala'ikatun sayyahina yaltamisuna majalisa zikiri, wanda Bukhari shi kuma ya rawaita. Su wa'incan inda aka zauna ana zikiri suke nema, su kuma wa'innan duk inda mai salatin manzon Allah yake shi kuma su suke nema, suna isarwa da manzon Allah wannan salatin.
Cewa wane dan wane na gidan wane jikan wane yayi maka salati ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Suna isar masa. Wannan hadisin da Nasa'i ya rawace shi, Darimi ya rawace shi, Imamu Ahmad ya rawace wannan hadisi. To ƴan uwa, inda mas'alar take, wallahi izala an kafa ta ne akan shika-shikai kamar haka: ƙiyayyar Annabi Muhammadu, da rashin ganin girman Annabi Muhammadu, da zagin bayin Allah. Wannan shine shika-shikanta. In ma baka sani ba dan uwa ka sani, wannan shine shika-shikanta. Kuma yana daga cikin ayyukanta, kamar yadda wannan yaron yayi, to iyayen iyayensa da kakannin kakanninsa dama haka suke ɗaukan ayoyin da suke magana akan mushrikai zalla su dinga amfani da su akan ƴan uwansu musulmi, wanda su sun fi kowa sanin wa'annan musulmai ne. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Akwai abubuwa da yawa, duk da dai akwai maganganu a kansu, to amma a je a duba irin su jin kiran sallah daga kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙi gaba ɗaya aka rikita garin Madina har aka daina sallah a masallacin manzo Allah. In lokacin kiran sallah ya sai a ji kiran sallah daga kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai akwai zantuttuka da wasu malamai suke yi, amma akwai zancen, a je kuma a duba. Akwai zancen me Annabi Muhammad ya yi muku ne za ku dinga ɓata mana rai da shiga cikin mutuncinsa? Duk wannan ana yi ne domin 'yan ɗarika su dinga jan haushi, domin mun riga mun saba da jin zagin malamanmu da kakanninmu da shehinanmu. An ana sabo har mun saba, yanzu ana taba su ba jin haushi muke ba. Shi ne aka ce to ai akwai wata gabar wanda mun fasa kaunata akan waccan, bari a fara taɓo ta. Shi ne aka fara taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana nan a madakata, kuma yanzu kun taɓo inda Allah ba zai bari ba, domin in aka taɓa manzon Allah, Allah baya bari, baya bari. In aka taɓa manzon Allah, Allah ba zai bari ba. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu, Allah ya tsare mu. ‘Yan uwa, sai ɓangare na biyu. Wannan saboda yanayin lokaci, wannan shine ya faɗakarwa da muka yi akan wancan bidiyon da muka gani na wancan yaron, kamar an ce daga Bauchi ne ko? To Allah maɗaukacin sarki ya cire wannan bala'in daga Bauchi, Allah ya cire shi, kuma Allah kai ya kai shi garin al'ummar masoya manzon Allah, ya kai shi can hawalaina wala alaina. To sai mas'ala ta biyu, ita ma dai akan sha'anin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wanda aka dage yan sai an ɓata mana ta hanyar taɓa shi. Shine abin da ake ta kaiwa ana kawowa yanzu, hadisin da yake nuna cewa an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam makhatunan, abin sha, abin yankewa cibiya, abin kullacewa. Mu dai a yadda muka tashi, kuma haka na gaba da mu suka tashi, kuma haka na gaba da su suka tashi, haka na gaban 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 da su suka tashi, shekara 200, shekara 300 da ta wuce a ƙasashen Hausawa, in ana faɗan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu lokacin haihuwarsa, sai dai a ce an haife shi abin sha, abin kwallace wa idanuwa. Kalmar shayi ma malaman ba sa iya faɗa, ballantana mafi kaushinta kaciya. Kalmar shayi ma malamanmu ba sa iya faɗa, ballantana mafi kaushinta kaciya, ballantana mafi kaushin kaushin kaushinta wanda ma sami ina bi hada fi millatil akhirah, ba mu taɓa jin ta ba, wai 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 tattarewar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a san wannan ba a ƙasashen Hausawa kaf ɗinsu, ba a san wannan ba, ba a san ba, kunne bai saba da jin irin wannan ba. Shi yasa ku hankalin mutane tashi, saboda an zo musu da abin da duk wanda ya ji shi sai hankalin shi ya tashi. Saboda garin Kano, Najeriya, masu ƙaunar manzon Allah sun fi yawa a cikin musulmai. Wanda ba sa ƙaunar manzon Allah a cikin musulmai yan kaɗan ne a Najeriya wa ma jawaraha. Masu ƙaunar manzon Allah su ne aglabiya, su ne mafi, su ne majority. Shi yasa hankalin su ya tashi. Yaya za a dinga faɗan wa'innan maganganun lokacin da ake magana akan manzon Allah? Ya za a hankalin mutane ya kwanta?
Ta yaya za a yi? Ta yaya za a yi? To yan uwa, shi wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min karamati ala rabbi, yana daga karamata a wajen Ubangiji na, anni wulidtu makhatuna, cewa ni an haife ni abin sha. Mu wannan kalmar ita iya ita za mu tsaya, ita muka saba ji, ba za mu yi irin taka ba, saboda mu wannan ita ce wata muka ji a wajen iyayenmu da malamanmu. Da hinan kahinan wa muqatu surran wa muqtatanan zabaha'in wa majda, haka malamin da yake faɗa a cikin littafin sa na sira, cewa anni wulidtu makhatunan, cewa ni an haife ni abin sha, walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga al'aura ta, ba wanda ya gani. Wannan hadisin Tabarani ya rawace shi, Abu Nu'aym ya rawace shi, Ibn Asakir ya rawace shi, wa qad rajjaha al-Imam Muhammad Ibn Yusuf As-Salihi ya inganta wannan hadisin a cikin littafinsa Subulul Huda war Rashad fi sirati khairil ibad. Wani malami ne aka yi shi a ƙarni na 10, an yi shi a ƙarni na 10. To ya akwai ƙaton littafin shi na sira, Subulul Huda war Rashad fi sirati khairil ibad. To a cikin wannan littafin ya kawo wannan hadisin kuma ya yi magana doguwa akan wannan hadisin. Mai buƙata sai ya je duba. Wa utiya bi adilla ala sihhati hadha alhadith, kuma bai bari haka ba, saboda ya san Allah ya tsinkayar da shi cewa akwai irin wayannan fitinannan marasa mutunci, marasa mutunci, ababen ɗebewa albarka, mal'unin aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila sunnatallahi. Saboda me? Sun cuci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ya san za su zo, shine ya zo da dalilai masu ƙarfi a sa ingancin wannan hadisi. To yan uwa, bayan mun faɗi inda hadisin yake, to mu saki. Wani lokacin ne nake cewa mu saki a yadda suka zo ɗin, taslimi jadali ake cewa, wato kamar a ci to a haƙura a sallama ɗin, a je an ji hadisin da ifi ne. To yanzu dan Allah hadisin akan hukunce hukunce yake magana? Wannan hadisin ba akan sallah yake magana ba, ba akan azumi ba ne, ba akan zakka ba, ba akan hajji ba, ba akan hudud ba ne ba, a'a, akan martaba ne da daraja. To duk hadisin da yake magana akan martaba da daraja ko da ifi ne, ana amfani da shi a targhib wa tarhib. A maganar hudud, hukuncin kaza hukuncin kaza, shine malamai suka ce ba amfani da hadisi da ifi. To wannan ba magana ba ce ta hudud, magana ce ta girman Annabi Muhammadu. Duk mai ganin girman Annabi Muhammadu, in an gaya mai hadisi, in an gaya mai wani hadisin, daɗi zai ji. Saɓanin wanda baya ganin girman shi da sunan wani tauhidi gurɓatacce, sai ya tafi lalaban wani kaza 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 kaza, har ya zo ya ruɗe mutane, ya faɗi abin da zai hana mutane bacci. Allah maɗaukacin sarki ya kiyaye mu. To ƴan uwa, ina janyo hankalinmu hatta da maimaita wannan lafazuzzukan da shi wancan mutumin ya yi amfani da su. To maimaita zantukan ma irin kalamansa, to ina jan hankalinmu da mu guji yin wannan aiki, saboda ba mu taso da yin wannan ba. Akwai lafazi na harshe wanda muka taso muka gani a wajen iyayenmu da kakanninmu, a makarantu har a gida. Duk wani abu mai ɗan kaushi zaka ga ana sayawa, zaka ga ana sayawa. Shine kamar in mutum ya shiga banɗaki za a ce ya zagaya, ya yi bawali. Haka lafazin harshe, wannan lafazi mai taushi, ladabi na harshe. Amma ka zo kana faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka dinga faɗar irin wannan gunduma gundumin maganganu masu sa kai bindiga. Subhanallah. Kasar Hausa ba ta san wannan bala'in ba. Allah ya cire wannan bala'in daga ƙasar Hausa. Ba maganar Kano ba.
Ƙasashen Hausa ga baki ɗayansu, kai duk inda musulmai suke, Allah ya ɗauke musu wannan bala'in na Wahabiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan 'yan uwa, wani tashin hankalin kuma da shi wannan mutumin yake ƙoƙarin sai ya kore abin da ana faɗa masoyin manzon Allah zaka ji yana tsuma cewa eh, annabi mutum lokacin da aka haife shi na daban ne, annabin da isa yake, in ji Malam Hafiz Abdullah. Abubuwan da ana faɗa masoyi yake tsima cewa an haife shi abin sha, abin yi wa kwalli, abin yankewa cibiya, kaza kaza kaza, abubuwan da zaka dinga jin daɗi. To shi da cikunu ya harɗe yana kore wannan abubuwan, kuma sai ya zo da wani abu wanda shi ya fi komai tashin hankali, cewa wai in dai wayannan abubuwan su ne karama, to ai kaza ma, to ai kaza ma an haife shi da wannan, to ai kaza ma an haife shi da wannan. To mu a ka'idan mu ta ɗalibai masu ƙoƙarin mu ji daga malamai mu riƙe, akwai tashbihi wanda yake sarihi, kaza kamar kaza ne. To akwai tashbihi wanda ba a siffar tashbihi na al'ada yake ba. Akwai tashbihin da ba shi da kaful adata a bayyane, ba shi da wajen shabai a bayyane, mushabbahun da mushabbahun biyin shi ba a bayyane suke ba. Wato in dai gaya muku, in ce muku tashbihi dimni, zancen da a wajen masu balaga tashbihi dimni yayi kuma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake ambatan tinkiya. A ina wannan zancen yazo? In ban da tsiya ta kai tsiya, a ina wannan abin yazo? In ban da rashin kirki ya kai rashin kirki, a ina ka taba ganin duk lalata dan Taimiyya bai taba yin wannan ba? Duk rashin mutuncin dan Taimiyya ba a rawaito irin wannan ƙazamar kalmar daga bakinsa ba. Amma sai a garin Kano, sai a garin Kano har yanzu har sai an tambayi me ya harzuka mutane. Ga wa'annan kalmomin suna yawo, har sai an tambayi me ya hargitsa mutane. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To ƴan uwa, zan rufe zancen nan da faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Ahzab. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana indallahi azima. Wa ma kana lakum an tuzu rasulallah. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, wa ma kana lakum an tuzu rasulallah, bai kamata a gare ku ba, bai dace a gare ku ba an tuzu rasulallah, ku cutar da manzan Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, hakanan bai kamata a gare ku ba ku auri matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa abadan, har abada. Allah maɗaukakin sarki bai yadda ba. Wannan ya faru ne a lokacin da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato, sai aka ce daga cikin malamai masu tafsiri sun ambaci sunan Dalhatu bin Ubaidillah, suka ce sai yake cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi zai auri Sayyida Aisha, zai auri Sayyida Aisha. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar cewa wa ma kana lakum an tuzu Rasulallah, bai halatta ba, bai kamata da gare ku ba cewa ku ce za ku cuci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cutar da za ku yi wa Annabi Muhammadu an tankihu azwajahu min ba'di, bayan shi ku ce za ku auri matansa, domin matansa iyaye ne a gare ku. Annabi wala bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk inda mu'mini yake to matan manzon Allah iyayensa ne. Saboda haka kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Nisa'i, hurrimat alaikum ummahatukum. Allah madaukakin sarki ya haramta muku auren iyayenku, to matan manzon Allah iyayenku ne. Saboda haka bai halatta wani ya aure su bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, wannan ayar ta sauka akan Su wa'incan bayin Allah maganar an tankihu, amma fa wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi tana nan ila yawmil qiyamati. Wa ma kana lakum an tuzu rasulullah, bai kamata a ce musulmi ya cuci manzon Allah ba. To hanyoyin ku da mutum, hanyoyin cutar manzon Allah suna da yawa, wajibi ne mu guje su kaf su. Wajibi ne mu guje su kaf su. Duk abin da zai taɓa darajar manzon Allah ka guji wannan abin, in ka kutsa ka cuci manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce yana so kai, to kai ma ka so wannan abin. In ka ƙi wannan abin ka cuci manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce baya so, to ka ƙi wannan abin. In ka ƙi wannan abin, in kuma ka so wannan abin bayan manzon Allah ya ce baya so, to ka cuci manzon Allah. To saboda haka ƴan uwa ina ƙara faɗa, wa ma kana lakum, haka nan wa ma kana lana an nu'uzu rasulullah, bai kamata mu cuci manzon Allah har mu dinga kutsawa cikin mutuncinsa. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. To a ƙarshe ƴan uwa ina ƙara rufe magana ta da faɗin Allah maɗaukacin sarki kamar yadda ɗazu na faɗa. Allah maɗaukacin sarki yana faɗa cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya Rasulallah, haƙiƙa mun aiko ka, mun aiko ka ya Rasulallah, shahidan, mai shaida ga al'ummarsa, shine shahidan, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi cewa qawluhu ta'ala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya qala Qatada shahidan ala ummatika, ai mun aiko ka mai shaida akan al'ummarka bil balagi, ta hanyar isar musu da saƙo, wa mubashiran, haka nan mun aiko ka mai bushara ga al'ummarka ga aljanna idan sun bi ka, wa naziran, kuma mai gargaɗi da wuta idan ba su bi abin da ka zo musu da shi ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lituminu billahi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Malam Qurtubi ya ce lituminu billahi wa rasulihi, qara Ibn Kasir liyuminu billahi bilya'i, ya karanta haka. Malam ɗan Abbas ya ce da shi da Ikrama suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki lituminu billahi wa rasulihi wa tuwaqqiruhu, wa tuwaqqiruhu ai at-tawqiru, in ji Malam Qatada ya ce ai tansuruhu, ku taimaka masa. Allah ya aiko shi ne a cikinku, ya aiko muku shi ne don ku yi imani da Allah, don ku yi imani da shi manzon Allah, kuma don ku taimaka masa. Bayan kun taimaka masa kuma wa tuwaqqiruhu ay tusawwiduhu, ku dora shi akan shugabanci kuma ku girmama shi. Malam Siddi ya ce ay tu'azzimuhu, wa tawqiru ay at-ta'zim wa tarzin, ai ku girmama shi, ku dinga jin nauyinsa a cikin zukatanku, sannan ku dinga bauta wa Allah, wa tusabbihuhu bukuratan wa asila, ku bauta wa Allah tsakanin safiyarku da yammacinku. Zantuka suna nan da yawa akan tusabbihuhu, ba wannan ɓangaren muka kalla ba. To saboda haka yan uwa, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa ya halicci mutum da aljan don su bauta masa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya aiko Annabi Muhammadu ne lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Komai in Allah zai yana yin abinsa da dalili, yana yin abinsa da manufa. Wani lokacin ya bayyana ta, wani lokacin ya ki bayyana ta, dole kai ko ka gane ko baka gane ba. To yadda Allah ya ce ya halicce ka ne dan ka bauta masa, to kuma haka Allah ya ce ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan ka yi imani da Allah, dan ka yi imani da shi Annabi Muhammadu, kuma dan ka taimaka masa, kuma dan ka girmama shi, dan ka girmama shi. Saboda haka yanzu in muka kalli abubuwan da wa'annan wahabiyya suke yi, kai kana kallo ka san babu magana girmama manzon Allah a ciki, babu ita. Shi yasa kai tsaye muke ambatan su da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare gubar su kuma da shiga cikin zuri'anmu, da shiga cikin yan uwa da masoya. Allah ya tsare. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ako Annabi Muhammadu, lituminu billahi wa rasulihi. Wato abubuwan guda nawa ne? Lituminu billahi ɗaya, wa rasulihi, wa tu'azziruhu uku, wa tuwaqqiruhu huɗu, wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Wannan su ne abubuwan da suka sa Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan baka girmama Annabi Muhammadu, baka jin nauyinsa, to wannan ayar ko dai baka santa ba kuma ka santa, aiki ne da ita ba za ka yi ba, aiki ne da ita ba za ka yi ba. Kuma ina ƙara nanatawa, wallahi duk wanda yake ganin girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin kalmomin da suke yawo wallahi ba su iya fita daga bakin sa ba, wallahi ba su fita ba. Sai wanda baya ganin girman Annabi Muhammadu ne irin wa'innan kalmomin suke fita daga bakinsa. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Kuma wallahi wallahi tallahi, in mutum ya ƙi ji, wallahi ba ya ƙi gani ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce waliyi in ka cutar masa to ka shirya, shi ma ya shirya, za ku yaƙi. Waliyi Allah ya ce in ka cutar masa waliyinsa, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Waliyin Allah, Allah ya ce in ka cutar masa to ka shirya, shi ma Allah ya shirya, za ku yaƙi. To ballantana kuma an shato shugaban duk duniya gabaki ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ana yin kutse cikin darajarsa, ana yin kutse cikin girmama shi, ana yin kutse cikin mutuncinsa. To kaga yaƙi da Allah ya mutum ya ɗebo shi, mutum ya ɗebo shi. Kaɗan daga cikin irin yaƙin da za ka yi da Allah, wallahi sai ka kasa fita kana yawo kai kaɗai. In dai za ka dinga taɓa darajar manzon Allah, wallahi sai ka kasa sakewa a duk duniya, duk inda ka tsinci kanka, wallahi sai ka kasa sakewa. Wannan sunnar Allah ce, duk wanda yake cutar manzon Allah haka Allah madaukakin sarki yake faɗa. Ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba cewa la illam yantahi almunafiquna, su ma ba cutar manzon Allah suke ba. Wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati al ijab, ba cutar manzon Allah suke ba. Me Allah ya ce? La nuqriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'uni tsinannu ne fa, aina ma su kifu, duk inda aka gansu ukhizu, kamo su ake, wa qutilu, a kakkashe su taqatilan, kashewa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah madaukakin sarki ya tsare mu, dan Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yan uwa, wayannan yan kalmomi su ne saƙonmu a wannan rana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsamo wasu daga cikin ɓacewa ta dalilin wannan saƙon, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira ga 'yan uwanmu sufaye a duk inda suke, gobe akan mambarurruka a shirya huɗubobi zafafa akan girman Annabi Muhammadu, domin mutane su ƙara tabbatarwa jama'a fa ta Annabi ce ba, jama'a ba ta ɗan Taimiyya ba ce, jama'a ta manzon Allah ce. Domin a ƙara tabbatar da wannan, masallatan mu duka a shirya huɗubobi akan girman manzon Allah da jin nauyin shi a cikin zukata, domin a ƙara kwantarwa da masoya manzon Allah hankalinsu, domin an taya musu da shi saboda an cuci masoyansu. Yan uwa, da yan wannan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.